Sauran sahabbai, futiha al-yawma min as-sama'i babun lam yuftah qat. Naji wani ƙofa an buɗe shi a sama. Wani irin kunne ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana zaune a ƙasa yana jin kofan da ake buɗewa a sama.
Bakwai ta bakwai.
Kai, ba ma fa ƙofa ba, ma'aikin ne fa yake cewa sun ma'urija bi, an kai ni wani matsayi, hatta zahartu li mustawan asma'u fihi sarif al-aqlam, na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
La ilaha illallah. Kaddara kudura.
Alkalami da ake rubuta kaddara.
La ilaha.
Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Masanin gaibu kenan. Ƙwarai kuwa.
In abin bai yi mun daɗi ba, sai in cewa Allah a canja, kuma a canja.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. La ilaha illallah. Annabi na daban.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa.
In kuma kana so ka san idon ma'aiki da idon ka ɗaya ne, to Fa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune ya karanta ayoyi guda biyu cikin nasin Alkur'ani a cikin Sahihin Imami Muslim.
Wane mutum, Allah ya isa.
Ya karanta ayan da take magana akan hakkin Annabi Ibrahim: rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sai yayi kuka, idon nan fa sai ya fitar da hawaye. Sai kuma ya ƙara karanta ayan da aka saukar akan hakkin Annabi Isa na cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sai kuma hawaye ta sake fitowa. Hawayen nan kafin ta faɗi ƙasa, Allah ya ce wa mala'ika Jibril, wani hawaye suke so su zubo.
La ilaha illallah.
Kafin su kai ƙasa, ka sauko ka je ka tambaye shi mai hawayen me ya zubar da hawayen.
La ilaha illallah. La ilaha sallallahu alaihi wasallam.
Mala'ika Jibril ya sauko yake tambayan ma'aiki sallallahu cewa inna rabbaka yas'aluka ma yubki. Allah yake tambaya me ya zubar da hawayenka ya Rasulullah. Sai ya karanta masa ayoyi guda biyu ɗin nan dai suka zubar masa da hawaye. Allah maɗaukakin sarki yake gaya wa mala'ika Jibril cewa izhab ilayhi, ka je gurin wannan bawan Allah, fa kullahu, ka gaya mishi kuma ka sanar mishi cewa inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uk. In akan al'ummarsa ne, to fa mu za mu fararta masa rai, ba za mu yadda mu ɓata masa rai ba. Mutum ne Allah bai so ya ɓata masa rai ba akan kafirin al'ummarsa, kuma kake ganin zai ɓata masa rai akan musulmin al'ummarsa?
Wane mutum?
A hakan kuma baka tsaya a nan ba, kake so Allah ya ɓata masa rai akan iyayensa, ya sa su wuta, ya dawwama a cikin ɓacin rai.
Allah ya isa. Auzu billahi.
Wane irin jin daɗi zai ji iyayensa suna cikin wuta, shi yana cikin aljanna? Shi da bai yadda ɗaya daga cikin wannan al'umman ya shigo wuta ba, ya yadda kuma iyayensa su shigo wuta, ya yi dariya. Kai gardin nan bai yarda da kai ka shigo wuta ba, shi ma'aiki.
Kasur gumi ma kuwa.
Kai ɗan izalan nan fa, shi bai yadda ka shigo wuta ba.
Allah ya sa ya shiga ya Allah.
Shi yasa ma ake neman shawararsa gurin azabtar da kafirai. Amma kai so kake ka kai iyayensa cikin wuta, kai ka shigo gidan aljanna.
Allah ya isa.
Ka isa?
Wane shi?
Baka isa ba.
A ƙwarai kuwa.
Kai za ka riga duk wanda kake tsammanin zai je wuta, kai za ka riga ka je cikinsa, tsakiyansa, ka shigo cikin habu-habu, ka shigo cikin wailu, ka shigo cikin algayyu, ka shigo cikin har yanzu alfalaku, kafin ma sauran kafiran su shigo.
An Allah da A ƙwarai kuwa, Allah ya da.
In har kana tsammanin iyayen ma'aiki suna cikin wuta, to wallahi ka yi tanadinka da kyau kuwa, kasancewar na kasancewarka kana cikin 'yan wuta.
Auzu billahi. Ƙwarai kuwa. Allah ya sa ya Allah, Allah ya sa.
Shigowan wannan zaton cikin zuciyanka wallahi zai saka wuta.
Ƙwarai kuwa.